والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Hudubar mu ta yau wanda muka mata take "Kamu duk kamu ne." Dai sababin kamu ɗin yana bambanta. Kamar yadda ke faruwa a wannan ƙasa namu, abubuwa da yawa, halaye da yawa wanda muke fama da shi. Amma abin da ya fi ɗauke hankali duk mai hankali a wannan satin shine kama wani malami wanda ke bin ɗarikan Tijjaniya a Zaria, Sheikh Sani Khalifa. Lallai babu shakka ba kokonto, kama wannan malami, ba na zaton akwai wani musulmi mai hankali da zai ce yana murna da wannan kamu ɗin. Ina ga zai yi wuya, duk da bambance-bambancen akida. Sabila da Hausawa na cewa murnan mutuwan wani murnan banza ne, wataran ma na kanka. Yau in ka ga an kama malamin wani, to kai ma wataran na kan malaminka. Shi yasa nake kaman ba wani wanda zai ce yana murna da wannan kamu da aka yi. Especially kamar mu ɗaliban gidan dakta, ba za mu taɓa manta in an ce mana kamu kamu, mu mun san girmansa, mun san girmansa. Ana ce kamu, mukan hango yadda wasu 'yan siyasa lokacin suka sa babban malaminmu a ciki. Yadda wasu 'yan siyasa suka sa babban malaminmu a ciki. Sun cutar da mu iya cutarwa mu ɗalibai, kuma sun cutar da iyalan dakta, har ma da masu sauraro an cutar da su. Kuma kamar wannan ne shi ma hakan ɗin, shi ma yana da iyalai, yana da ɗalibai, mabiya na nan. Sai dai kamar yadda na fara, sabab ne yake bambanta. Na dakta kaga dai siyasa ne zallanta, amma an rasa yadda za a yi kama shi da laifi a huce a kai, saboda ya yi wani ɗan siyasa, bai yi wani ɗan siyasa ɗin ba. Sai da ya jira dama, idan Allah ya tashi kama bawa, Allah ya ce mukan ɗan jinkirta wa bawa, sannan mun tashi kama shi, za mu kama shi ta inda baya tsammani. Lallai shi dakta sai aka jira shi da tauhidi, batan basira akan tauhidi, ko suka fake da tauhidi. Wannan kuma ya daɗa ɗaga masa daraja ne duniya da lahira aka yi, ba su sani ba. Dama abokin gaba bai sani wani lokaci yakan taimake ka, shi bai san shi akan zai nakasa ka ne, kuma bai san taimakon ka yi ba, taimakon ka yi. Ya taimako akan tauhidi. To kaga wannan akan abu ne mai kyau, akan abu ne mai kyau wanda kowa na so a ce rayuwarsa ta koma haka. Ba musulmin da baya sha'awan Allah ya ɗau ransa akan tauhidi, babu wannan musulmin.
Aka yi haka, aka cutar da mu, aka cutar da al'umma. Kuma mu dai mun san tabbas 'yan siyasan da suka cutar da malami, suka cutar da mu, wallahi mu tsakanin su ba yafiya har abada, wallahi ba yafiya. Kuma na roƙon Allah daga nan duniya, ya Allah ka fara nuna musu. Kuma mun gani addu'o'inmu Allah ya fara karɓa. Mu mun gani. Yawwa, dama dakta ya ce ya yi addu'a. Bayan Allah sun yi addu'a, ya ce shi an kai shi fursuna akan tauhidi. Waɗan 'yan siyasan da suka kai shi za su je nasu fursuna akan sata. To har da kari ma dakta bai ambata ba, da ta'addanci. Akan sata da ta'addanci za su je nasu fursuna ɗin. Lokaci muke jira, ta fara nunawa kuma. Ta fara nunawa. Amma waya hakan, wayannan 'yan siyasa, wani ɗan comedy, wani ɗan comedy, da wani ɗan comedy ne. Malamin sa ya tabbatar shi ɗan comedy ne, ba ma mutum malami ba ne ma. Malamin sa, shugabansa kuma yana cewa wa'annan mutane masu taimakawa addini, wannan ɗan kwaram ne, dama ɗan raraka ne, ɗan kwaram ne, ɗan raraka ne, ɗan comedy ne. Shi yasa ma yana ɓata mana ma ci gaban addini. Komai gaskiyan da ya faɗa a comedy ake ɗauka ko a comedy ake ɗauka, baya bambanta. To daman ka sa abu da comedy, komai zai zama na comedy ne kawai za a ɗauka kawai. An riga an san shi a comedy ne. Duk gaskiyan da ya faɗa a comedy take kawai gaba ɗaya. Duk wanda ya ɗauka ya wannan comedy a ɗauka, ana sauraron sa ba don a fahimci abin da yake faɗa ba fa, ana sauraron sa don ya ba da dariya ne kawai, ɗan comedy. Ya irin wayannan ai bayan Allah masu taimakawa addini. Idan ma ka sai ya zama malama a Najeriya, idan mutum ya taimaka masa, to mai taimakon addini ne. Malamai a Najeriya kowa ɗauki kansa shine addini. Kowa ɗauki idan an masa abu, to an yi wa addini ne, tunda shi malami ne, shi addini ne. Duk wanda ya kyautata masa, tamkar ya kyautata wa addini ne. Haka suka ɗauka. Ko ga malaman mujrimai ne, ga malaman 'yan kwaram, ga malaman 'yan raraka. Ka gaya mana yadda za a ce an maku abu kuma ka ce wai an yi wa addini. Wannan kenan. Mu dawo kan topic namu. Wannan malami Sani Khalil, Sheikh Sani Khalil Zaria, Khalifa kai Zaria, wanda aka kama. Kaga dai duk kamu ne da dakta da shi ɗin, amma hanyoyin na bambanta. Nashi wani hanya ne? Nashi ta hanyar sana'an 'yan ɗarika. Mun sha gaya masu wannan babu shi a addini. Wallahi babu shi a addini. La min karib wala min ba'id. Ko ta kusa ko ta nesa, wallahi babu wannan a addini. A ce mutum wai akwai kuɗin addu'a, ka kawo kuɗi a roka maka Allah. Shi ya sa ma gaba ɗaya 'yan siyasa suke razana da 'yan ɗarika. Su 'yan gwashar ne, amma saboda suna masu barazana da addu'o'i, addu'o'i, sai ya zama 'yan siyasa duk inda za ga sai abu haɗa ka da 'yan ɗarikan nan, sai an ci maka mutunci, su ba za su ci masu mutunci ba. Saboda kai baka cewa a kawo za ka yi addu'a, ka yi barazanar addu'a, addu'a. Eh, addu'a mun yadda a musulunci dama, ita kanta addini ma gaba ɗaya ɗungurungum nata, manzo Allah ya ce addu'a ne. Tunda babu abin da za ka yi wanda ba kana so Allah ya biya ka ba ne a wannan addini namu. Duk abin da kai kana so Allah ne ya baka lada ya biya ka. Ya zama addu'a, addu'a ne, kana roko ne. Addu'a ai roko. To amma haka manzon Allah ya karantar cewa mutum ya kawo kuɗi a masa addu'a? Haka suke yi. Kawo kuɗi a sauke masa Kur'ani, kawo kuɗi a yi addu'a, a yi su alam nashraha a karanta, a kifa, a buga kasa ne. Subbu subbu ma wasu abubuwan su ma subbu kawai, ba ma batun addu'a, subbu kawai zallanta. Kuma 'yan siyasa sun fi tsoron irin su ganin wai addu'a addu'a, kuma addu'ar su babu komi ba ne. Duk mai saɓon Allah dama addu'a ka'idan karɓanta.
Gwargwadon ibadanka, riko da Allahnka, gwargwadon amsa addu'anka. Gwargwadon ɓarnanka, gwargwadon rashin karɓan addu'anka. Manzo Allah ya kawo mana hadisi, ce mutum abincinsa haramun ne, ya yi guziri da haramun, abin shansa haramun, komai nashi haramun, kuma yana roƙon Allah. Kaifa anna yastajabu lahu? Ta yaya Allah zai amsa masa? Kaga bai cika ka'idodi ba. To wannan suna barna, kuma a sake cewa wai addu'a, wai sai an kawo kuɗi. To gashi an afka, gashi an afka sanad wannan abun. Dama muna gaya su ba kyau, ba kyau. To ga illanta ta fara fitowa. Saboda ba a bincika ko ta ina ne sai a ce a zo a yi addu'a. Arne ya zo ya ba da kuɗi kawai za a masa addu'a. Arne fa, arne zai ba da kuɗi a masa addu'a. Ko ma wane ne, kawo kuɗi kai, kuɗinka iya kuɗinka, iya shagalinka. In kuɗin jini ne, da jinin ma a jiki ka kawo, za a karɓa, za a karɓa. Kuɗin ake nema, ba wani abu ba ne, kuɗin kawai. Saboda haka ko na menene za a karɓa ne kawai. To shi an ji an karɓo mummunan kuɗi. Kaga abin da duk musulunci fa ya hana, wallahi akwai abin da hikima a ciki da yawa, sai dai hankalinka bai kama ba. Wala duk abin musulunci ta ce wannan abu haramun ne, to wallahi akwai hikima a ciki da yawan gaske, akwai hikima a ciki. Amma suka ki bari. Ga abin da ke faruwa kuma yanzu, su kuɗin ko na menene kai ya kai ga har malaman sunna ɗin su ma sai a zo a ba su wai don su yi addu'a. Ka kasa gane addu'an su na wani iri ne kai. Su sai an biya su kafin a yi addu'a. Kasa ganewa, sai an biya su. Ba ya haka ba ne? A lokacin Goodluck Jonathan da aka dinga raba kuɗin makamai, har da malaman ahalin sunna wa dinga karɓa? An kawo dakta, dakta ya ki karɓa shi. To ga illanta kuma a to a lokaci ya kamata ya zama izina. A lokacin ai da Buhari ya zo ya hau, farko hawansa ya so ya yi bincike kuɗin makamai, sai ya tarar akwai biliyoyi wanda aka ware wa malamai, to ba za a binciki wayancan ba, binciki malamai ba. Sai aka ci albarkacin malamai ɗin gaba ɗaya, aka rufa rufa aka wuce. Lokacin wasu malamai sun ga fursuna kurkuku muraran, sun ga kurkuku muraran da idonsu, suka dinga tonon asiri wa kansu. Ba a tambaye su ba komai ba, suka shiga bibi suka dinga bayyana cewa ba su san ma kuɗin makamai ba ne, waye kai ku karɓa wannan? Me yasa ba ku je masu tun kafin a bashi mukamin ba? Sai da aka bashi mukami kafin ku je ku karɓo kuɗi. Ko ma kun san su mujrimai, kun sani sarai wannan ba halak nashi ba ne, ba salarinsa ba ne ya ɗauka ya baku. Salarinsa nawa ne? Ba allowance nashi ba ne ya ɗauka ya baku. Allowance nashi nawa ne shi ɗayansa ya baku wannan miliyoyi? Mutum ɗaya sai an bashi kusan miliyan 80, mutum ɗaya. To dakta ma an ci an goge baki, ana gwada mutane ana da sana'a, ana da sana'a. An ce ba su da sana'a, su ce suna sana'a, su fara lissafa abubuwan banza wanda da wannan irin mummunan kuɗin duk aka samu, da wannan irin mummunan kuɗin duka aka samu wayannan abubuwa. Sai a fara lissafa maka irin wayannan abubuwa ne. To matsalan da ke faruwa kenan da 'yan ɗarika ne, wallahi rashin sana'a, rashin sana'a. Shi yana da ce babban abin da ke cutar da mu yanzu a Najeriya. Su wayancan wannan manyan malaman, wallahi sun yi karatu ne a gaban 'yan bidi'a, a gaban 'yan bidi'a suka yi karatu. Da sunna ta zo sai suka shiga sunna. Da wannan karatun da suka gaban 'yan bidi'a ne, ba su koma sun je sun sake An musu refresh na wannan ilimin su na tauhidi a gaban malaman sunna ba, sai suka shiga kawai suka zo kamar su ne manya a lokacin. Dole bid'an za ta dinga masu tasiri. Shi yasa kaga masu ƙaryan sunna ɗin, kaga yana gaba da ahli sunna ɗan uwansa. Kaga alaman menene? Yadda ɗan ɗarika ke gaba da ahli sunna, shi ma ɗalibi ne na ɗan ɗarika, a wajen ɗan ɗarika yi karatunsa. Duk manyan nan a wurin ɗarika suke karatu. Wannan manyan malaman nan ba wanda zai fito ce ba ɗan ɗarika yi karatu ba, kuma su ne jagorori yanzu. Ka gaya mu yadda za su ahli sunna sun tashi da dole wannan akida, wallahi na wannan dattin na malaman su da suke karatu a gaban su, wallahi na a jikin su. Ai Larabawa na cewa kal murabbi yakunu murabba, kamar yadda malami yake haka ɗalibi zai tashi. In malaminka yana yakan sunna, wallahi ko ka shiga cikin sunna ne, sai an ga burbushin yakan sunna a jikinka. Don ba za ka yi sunnan gaba ɗaya ba, wasu abubuwa na jikin malaminka sai tun dinga maka tasiri a rayuwanka. Ba kwa gan da Allah ku sai ga malamanmu, wallahi tasirin bid'a na nan, na ɗan tasiri, burbucin bid'a na tasiri a cikin rayuwarsu haka yanzu. Amma duk wanda kaga yayi karatu, matashi ya tashi a gaban ahli sunna yi karatu, bai ya ga shi da wani akidu. Wallahi za ga shi kawai na bin mai gaskiya ne kawai. In mutum ka yi gaskiya yana tare da kai, baka da gaskiya baya tare da kai, iyakar ta kenan. Za ga irin wayannan to a gaban ahli sunna suka tashi suka yi karatu. Amma matukan mutum ya yi karatu a gaban ɗan bid'a, ko bai ji ai masa body work ba, an masa workshop ba, ahli ya zauna a gaban ahli sunna aka masa workshop ba, wallahi za ga shi akwai damuwa a jiki. Wallahi kaga akwai damuwa a jiki. Abubuwan da yan bid'a ke yi sai kaga shi ma yana yi, sai dai ba zai kai su ba, tunda shi yana iddi'a'in sunna din, amma akwai tasirin malaminsa bid'a na nan a jikin shi, dole dinga yakan sunna din. Abin da suka dinga yi kenan. Yanzu ko lokacin misal da aka kama dakta, ai murna suka dinga yi. Wala ba abin da ya gwada maka murna shine as-sukutu rida, yin shiru yadda ne da abu, yin shiru yadda ne da abu. Haka suka ja baki suka yi shiru, saboda malamansu ‘yan ɗarika ba su tare da dakta, su suke hura wuta ma a kama dakta, ko malamansu ne, akwai tasirin malantansu a jikinsu. Kowa ya ja bakin shiru, tunda ahlus sunna yana iddiyayin sunna, wancan mana iddiyayin sunna wanda aka kama, kuma ga malaminsa na yakan wancan ahlus sunna din, to bai dace ya goyi bayan shi ba, tunda akwai abin da 'yan bid'a din, 'yan ɗarikan ke kuka da wancan malami, tunda shi ɗalibi na 'yan ɗarika din, za a sami waɗansu abubuwa wanda shi ma yana kuka da wancan malami, wanda duk akida da ɗarika, burbushin ɗarikan da ya ɗebo ya shigo da ita sunna, ita ce take tasiri kawai, ba wani abu. Ita ce kawai take tasiri, ba wani abu ba. Yasa malaman ɗarika suka tashi babu sana'a, su ma wanda suka tashi ba sana'a ne. Malaman ɗarika addu'a addu'a kwaram da sauran abubuwa, su ma suka tashi su ma ba abin da suka sani kwaram kwaram kwaram, su dinga kwaram, ofis ofis, gidan gwamnati gidan gwamnati, a je gidan wannan gwamnati yau, a je gidan wancan gwamna yau, a je wancan gwamna ziyara na an ɗebe ɗaliban jihansa, a je wancan gwamna a je murnar sallah, ga abin da iri iri, hanyoyi na raraka, hanyoyi na kwaram, gashi daban-daban. Kuma abin da ke faruwa da malamansu ne, malamansu da ba su sana'a. Kowa ya san yadda malaman ɗarika suka zauna a kasan nan, ba ruwansu da sana'a. Sana'ansu babban shine kawo ama addu'a, kawo kuɗi ama addu'a. Ba malamin ɗarika za ga yana kasuwanci, ba malamin ɗarika za ga yana wai aikin gwamnati. A'a, kawai la fakara ba'dal ilm. Kaji wani Hadisi nasu ko? Kai, sahabbai nawa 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 fakirai, nawa nawa sahabbai? Ah! Allah muna gani kuwa, masha Allah, ka sannan Allah tasirin yan ɗarika wallahi na a jikin malaman sunna. Wallahi dai baka duba ba. Allah abin da ke ma wahalar da mu kenan a Najeriya, ɗaliban yan ɗarika ne duk suka dawo sunna, suka daddawo sunna, kuma suka zamo jagorori. Duk karatunsu wala gaban yan bid'a suka yi, a gaban yan ɗarika suka yi. To yaya za su yi su taimaka wa sunna kai tsaye? Yadda yan ɗarika ke yakan suna, haka su ma za su yaki sunna. Da haka yan ɗarika ba komai ya kawo wannan abu ba naku sabab. Wallahi ba sana'a, an zauna ci ma zaune, ci da addini, la fakar ba da ilim. Tunda mutum ya yi ilimi, to ba zai sake talauci ba. Ilimin na jefa da kuɗi ne in baka tayi ka nema ba. Don ka yi karatu, karatun sai ya dinga zazzago ma da kuɗi. In kana karatu, kuɗi ya dinga zuba gaban ka. Sai ka tashi ka je ka nema. Annabawa ma musu haka. Ba annabin Allah da ya zauna bai da sana'a, bai da abin yi, babu shi. Haka ma magabata, haka ma magabata. Amma mu yanzu ɗan ɗarika da ɗaliban su suka dawo sunna duk ɗaya ne, duk mu duk abu ɗaya ne gaba ɗaya. Don haka ba komai ya ja wannan abu ba da ake yi. Wannan abu wallahi shine rashin sana'a, wallahi shine rashin sana'a. Amma wannan abu abin takaici ne, a ce malami aka zo a kama shi a gaban ɗalibai, a ce za a tafi, dole sai an tafi da ɗansa. Suka kama hanyar ɗan, suka je hanya gunda sun san ba wani abin da suka sauke ɗan, sai sauka. Jami'an tsaro suka sauke ɗan, suka wuce da uban, tunda a nan jama'a ne an taru, an ce lallai ɗalibansa a tafi da mutum ɗaya da shi da ɗansa. Sai suka yadda. Can ko suna nan ne da aka sauke shi, sai ce ni ba da sauka ba ne. Jami'an tsaro dole ya sauka, yana gani suka aka tafi da mahaifinsa ya tafi. To wallahi ba kowai ba ne, wallahi kwaɗayi ne. Kuma wannan ba kowa ba ne, 'yan siyasan da kuke amfani da su ne, su ne, wallahi su ne. Yanzu wannan dai alhamdulillah, Allah in ya tashi abu wallahi sai ya dinga jera abu a layi. In Allah ya so ya bayyana wani abu wa al'umma, wallahi sai ga ta wani hanya ya zo yana bayyanawa. Ni na kama wannan Sani Khalifa, Sheikh Sani Khalifa, kaman akwai alheri a ciki. Don wannan gwamnatin, wannan gwamnati bala'i ne fa, wallahi wannan gwamnati bala'i ne, bala'i ne ba kaɗan kaɗan ba. Mu mun gane. To sai yan ɗarika dalilin wannan kwasan cewa ashe dai wannan gwamnatin ba gwamnatin da za a zaɓa ba ne. Wannan gwamnatin, tunda wallahi wannan gwamnati, yadda na sha faɗa nan, ita siyasanta ya fi mata al'ummanta. Yanzu kamar misali, da yanzu za a kashe mutane, Bello Turji ba Zamfara yake ba, a ce Bello Turji da mutane za su kashe mutanen Zamfara gaba da ba za a bar ko sun ce ba, ko kaza a Zamfara ba za a bari ba. Wallahi in dai Bello Turji bai taba gwamnatin Najeriya, gwamnatin su ba, wallahi ba za a ce masa komai ba, wallahi ba za a ce masa komai ba. Kuma da zai kashe din gaba ɗaya bayan ba a ce masa komai ba, ya fi wa'annan da suka tinkari mulkin su ne, ya fi wannan su Sheikh Sani Khalifa din da wayannan sojoji da aka kama din. Wallahi su Turji sun fi su, wayannan sun fi Turji laifi a wurin gwamnati. Ya Bello Turji fa ya kashe Zamfara rankatakaf, ko kaza ba zai bari ba. Wallahi wa'annan wanda suka ce za su kawar da wa'annan daga mulki sun fi Bello Turji laifi, sun fi Bello Turji laifi. To wanka wannan gwamnati ita ne har ma za a tsaya ana wani daga mata kafa a zan zaɓe, har ka ce za ka zo ka zaɓi dangwala ya tsanka wannan irin gwamnati. Wallahi mu addu'a da duk wanda ya zo dangwala, ya Allah ka yanke yatsansa, Kar a yi shekara ɗaya ya san da ya dangwalan sai ta yanke, ya Allah. Kaga yanzu ɗan ɗarika za ku ɗaya cewa eh lallai fa me ɗumin kuɗin da aka bashi miliyan nawa? Miliyan 2. Sama ana cewa wani waya ma ɗaya ne. Miliyan 1 nawa take? Kuma ya ce shi bai sani ba. Ko ba lallai ba ne a ce ga abin da za mu yi dama wasu ne. Babi na adalci. Ba lallai ba ne a ce ga abin da muka mana addu'a. A mun sa wani abu ne a gaban mu a roka mana Allah ya ba mu sa'a. Ba a ma tambaya. Arne ma ya zo ya ce shi sunansa Jafaru. Yana neman sa'a ne. Shi kenan kuɗinka shine kallon damuwanka. In ka ba da kuɗi to a shi kenan za a maka. Kowane ne na ce maka in dai ya ajiye kuɗi magana ka an gama addu'a an gama. An yi addu'a an gama. Don haka ‘yan ɗarika ya ku gane kuma wannan gwamnatin wallahi musiba ce wa al'umman Najeriya gaba ɗayanta. Ita wannan gwamnatin wallahi ba al'umma ne a gabanta ba, yanzu siyasanta ne a gabanta kawai. Siyasanta ne a gabanta kawai ita wannan gwamnati. Don haka ‘yan ɗarika wannan kawai ya ishe ku wallahi ku ɗau izina. Wallahi ya isa maku ɗaukan izina. Nawa nawa a gwamnatin da ake tuhumansu da fashi da komi suna na a kujerunsu. Kuma ba sun ma ba da 'yan fashi biliyoyi ba miliyan ba. Shi na samu mu ɗauka babban kari miliyan 2. Nawa barayi a gwamnatin masu taimakawa da biliyoyi wa 'yan fashin, amma suna na a gwamnatin ba a kama su ba, sai wani da aka bashi miliyan 2 ko ba gaya mashi me za a yi ba, me za a yi da kuɗi ba. Duk da wannan sababin musiba ne, sai shi za a zo a ɗauka saboda ya taɓa gwamnatinsu. Duk abin da za ka yi a Najeriya in bai baka taɓa gwamnatinsu ba, wallahi ka kai kisa iya kisa ba mai ce maka Allah. Inda har ka ɗauki bindiga ka gwada kai ɗan ta'adda ne, to kai abin da ka ga dama, in bai ka taɓa gwamnati ba dai to magana ya kare. Amma in ka taɓa gwamnati fa, a komai girman ka. Yanzu wannan kaga yana da girma a wajen yan ɗarika ne, babba ne a wajen yan ɗarika, amma duk ba su ga girman su su kama shi saboda ya taɓa gwamnatinsu. Yanzu shi da su Turji waye fi barna wa Najeriya da miliyan 2 da ya karɓa, da su Turji da ake ba su gidaje, ana zargin ana ba su gidaje da kuɗaɗe da motoci, waye ya fi barna dan Allah tsakaninsu da wannan malami? Amma an kama su. Na je wani sha-sha-sha matashi, sha-shashen matashi yana barna da sunan malanta, da su aka ci kwangilan yin sulhu da su Turji. Yana wani da ke damuwa ne, to yana ba kai ba gindi, waye damu da shi? Amma manya suna ɓoye kansu saboda bala'in da za ta biyo musu baya. Yana cewa da mu muka je gaban su Bello Turji, mun je musu wa'azi. Wa'azin uwarwa, wa'azin Turji. To ya da yanzu ya bar abin da yake yin ko bai bari ba? Me ya rage da yadda tak wanda gwada ku yi wa'azi. Suka je wurin Turji wa'azi, sun je sun ga sun fi 1000. Gwamnatin Najeriya ba ta isa ta yaki wa'annan mutane ba. In ta ce za ta yaki sai an yi kwanaki 360 ba a iya yakan su ba. Dan Allah ka ji mutane 1000. To ko jiha guda ne ta gagari gwamnatin Najeriya? Gwamnatin Najeriya da ita mulki ne kawai da a gabanta, ba al'umma ba. Juyin mulki aka yi makwabtanmu, kankace mai sun je sun kawar da sojojin, an dawo da gwamnatin gaskiya ne wanda aka zaba ne na ƴar uwansu wanda ba a son ta. Gwamnatin siyasa gwamnati ne? Wala gwara mulkin soja. Wallahi gwamnatin siyasa gwara mulkin soja. Yadda muke ta addu'a Allah ya sa duk wannan zaɓen wallahi kowa ya shirya. Wallahi kar ka ɗauka zaɓe ne irin na baya, wallahi ya bambanta. Wannan zaɓen do or die ne wannan zaɓen. Yadda gwamnatin suka ɗauka, ai kai da gani take-taken da suke yi, Ka san kawai ba wai batun faɗuwa ba ne su. Kuna suna su mai Najeriya gaba ɗaya one party. Single. A baka kuɗi ka shigo, in ka ki a bi ka da sharri. Duk satan da kai in kana tare da su ne, magana ya kare, ka ci bulus. Ya ba ga ana ribibin komawa ba? Dole za a yi ta ribibi na komawa. Sauran gwamnatin Najeriya ba al'umma ne a gabanta ba. Ta je ta kawar, amma ga wasu 'yan ta'adda, 'yan tsiraru, kauyawa, ba su iya rubutu ba, su ne suka gallabi al'umma, su ne ma gwamnati. Su za su karɓi haraji, sai su yanka muku haraji, sai kun bayar kafin ku yi noma, ko sai kun bayar kafin ku ɗibi amfaninku. Ga shi nan da abu iri-iri. Dan Allah ka duba mana wannan gwamnatin, za a ce za a sake zaɓen ta kenan? Wallahi wannan gwamnati ta wani ta babban malami ya ce ka kwatan kwalanmu ne a hannun azzalumai. In ka bar kwalanka a hannunsu a wannan zaɓen, wallahi sai ka kasa fita shago, sai ka kasa nutsuwa ka yi taɗi da matanka a gida, sai ka kasa nutsuwa taɗi da matanka, sai ka kasa nutsuwa ka je gona. Kwalanka na hannun azzalumai. Duk wani abubuwan wallahi ba za ka iya ba, saboda kwalanka na hannun azzalumi, kwalanka na hannun wani. Kayi daga sunkuya, yana riƙe da kwalanka ka sunkuya, ba ya isa ba. To abin da ke gaban mu kenan fa a wannan zaɓen 27. Wallahi mutum bai gane tun da wuri, ya san bala'i ne a gabanmu. Wannan zaɓen zaɓe ne irin wanda ba a taɓa yi ba a Najeriya, kuma za ya zo za ku gani. Kai da ganin shirye-shiryen ma, ka san ka taɓa ganin irin wannan shirye-shirye a baya? Babu. Malamin ki cewa ne tun daga. Wa alaikum assalam. Amin, amin, amin.
A su ɗan ɗariƙu, malam.
Eh, su yan ɗari ko eh.
Haƙiƙanin gaskiya ba ma jin daɗin kama malamin nan da aka yi.
Dama ai dace ba mai jin daɗi, mu ma especially mu ɗaliban dakta, ba wanda zai ji daɗin kama wannan malami. Don an kama wani kai dariya, wata rana akan naka malami ne.
To amma abin da yake faruwa.
Eh, abin da ke faruwa.
Su ɗan ɗariƙun ƙasar nan.
Eh, su yan ɗari kun kasan nan.
Suna tsammani da kamar su gwamnati ba su da matsala ne ko kaɗan.
Wallahi haka da suna ɗauka su ba su da matsalan gwamnati, su ne ke juya ma gwamnati. Haka ne.
Su kuma dalilin da yasa kaga gwamnati ba ta taɓa malaman su. Malaman su ba sa iya faɗa wa gwamnati.
Gaskiya, awwa. Ko malaman, ka taba jin malamin ƙungiya an kama shi a kasan nan? Ba ka taba ji ba. Wallahi duk malaman da ake kamawa, ake rikici da su, ana ko a kulle ne ya je sati ne dawo, kai ko ya je yana rubuce rubuce a ga musu tambaya DSS kadai, wala za ga malamai ne bayan ƙungiya ba. Za ga ba malamai ƙungiya ba ne, waɗanda ba su da ƙungiya ne, su ne ke iya tsayuwa su gaya wa al'umma gaskiya, su gaya wa gwamnati gaskiya. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi wani aiki ne ya fi girman daraja lada, ya ce alkalimatul haq ala imami jair, ka faɗa wa azzalumi gaskiya, babu abin da ya kai shi jihadi. Abdal jihad, ka ga azzalumi ka tsaya ka gaya masa gaskiya, ka sai na iko zai iya kama ka, zai iya ma komi, amma ka gaya masa gaskiya. Mu yanzu wallahi shine jihadi. Kira su yan ƙungiya dama ɗalibai ne na yan ɗarika, a wajen ɗarika duk suke karatu duka. Shi da duk wanda ya kama wa yana bin wa'annan malaman ɗalibai yan ɗarika wanda masu ƙaryar sunna, daga duk suna kusan manyan, suna kusan jagorori, za a gansu bambancin su da yan ɗarikan kaɗan ne. Za ga wasu haɗa kai da su, suna ma haɗa kai da su. Kaga wannan abin da ke faruwa gune tabbatar maka hakan ɗin ne. Yanzu kama khalifa mun ji daɗi hakan da aka yi, ba mu ji daɗi ba ne, don ba mu ji daɗin kama babban malami da aka yi haka ba. Yana da ɗalibai, dole da su zai ɓaci. Yana da iyalai, yanzu an cutar da su, an cutar da iyalansa, ɗalibansa da mabiya, an cutar da su. Kaga yan ƙungiya har da su ake ƙoƙarin gwamnati da ta sako malami. Amma lokacin dakta fa abin da suka yi ne yayi kyau, ba wai mun kushe ba ne, yayi kyau. To amma me yasa, tambaya mu a nan, me yasa lokacin dakta ba haka ba? Sai manganun banza ke faɗa, mutum ya ce ma da bai so ya ce komai ba. Wa ya ce dama ka ce kai waya kayan miya?
Kai barkonon kan giya ne kawai. Da barkonon a giya za a sha giya, baya nan za a sha giya, ba komai wa giya. Sai mai jan baki ya shi ai wani magwara ma ya shiru din ma ya fi wallahi da zai tofa albarkacin bakin sa ma. Me yasa ga wanda ke abin ƙoƙarin sunna ai ya fi kusa da ku fiye da wancan malaman ku? Me yasa ba ku ba shi goyon baya ba? Sai da abin ta shigo na kwangila, gwamnatin da ta kama tana so a yi sulhu, sai ta ɓallo da ku da hikima. Dakta ya ce bai yadda ba, Allah ya isa idan sun zo in dai akan shi ne. Amma da yake kwangila ne, ana son sai an ci kuɗin dai, an hango shi, ta yi ma an riga an bayar ne, sai sun cin. Sai da aka zo aka yi, sai da aka zo aka yi. Ana ce wasu Allah ya isa, mai abin wanda yake ko da suna za ku taimake shi ya ce baya so, baya so, har ya Allah ya isa. Amma duk an hakura da yake ba taimakon dan Allah ba ne, ba taimakon ne dan Allah ake niyya ba, akwai abin da ake hange, ba don shi din ba. Tunda kama shi duk da hannunsu, da hannunsu a ciki, da hannunsu a ciki. To amma wannan karon ya yi kyau, mu ba mu yi bakin ciki da haka ba. To amma me yasa ba a yi wa dukkan malami ko na sunna? Me yasa? Wane irin sunna kuke yi, ɗan kungiya na Najeriya? Wane irin sunna kuke yi? Sunnan kungiyanci wallahi ba za ta bulla da ku ba, wallahi ba za ta bulla da ku ba. Shi yasa babu shiri da yan kungiya, saboda ɗalibai yan bid'a ne. Mu malamanmu sun je gaban masu sunna sun shawo a can inda abin maɓuɓɓugan abin yake, sun je sun shawo, sun dawo sun bamu. In ma da mun tsuguna gaban na bid'a ɗarika ɗin, to yanzu sun zo sun shayar da mu sunnan zallanta. Shi yasa su ba sami wanda suka je gaban shi ya shayar da su ba. Shi yasa wannan abu na nan a jikin burbushin tasirin ɗarikanci, akidan ɗarikanci na a jikinsu. Shi yasa sun fi ganin ma 'yan ɗarikun kusa da su fiye da mu da ba mu nasabta kanmu da kungiya. Yasa ga wannan aka haɗa kai, ya haɗa kai ya fi. Ita gwamnati in ta san kan malama a haɗe yake, ba za ta dinga musu haka ba, ba za ta dinga musu haka ba. Me ya kashe sarakuna a Najeriya? Ai ta sa a wasan suke. Shi yasa a buge wannan, a sauke wannan, a nada wannan, abin da aka dama sai a yi, saboda an san ba su da balo, ba su haɗa kai ba, so sauran kujerunsu. Kaga ake ta masu ɗauki da ɗayan. To mu ma da ana haka, duk malami ne malami da sunan malanta, a je a haɗa kai a gwada ba a yadda ba, a sako shi. Me yasa ba a kama kiristoci ne kai? Me yasa wai sai mu musulmai? Saboda haɗin kai, saboda haɗin kai. Yanzu ko a nan kama dakta da aka yi jihar Bauchi, wallahi abin da aka yi wa dakta ba a taɓa yi wani fasto ba tarihin Bauchi. Wallahi ba a taɓa yi wa wani fasto a jihar Bauchi irin abin da aka yi dakta. Wai wanted ba sata yi kai, ko Turji ba a manna ma Turji wanted ba. Har yau ba a manna wa Turji wanted ba. Amma alhamdulillah, nan gaba wanda ya manna wanted shine zai zama wanted insha Allah. An kamo hanya bi iznillahi ta'ala, an kamo hanya. Sai na ji ma wasu yaran wani sanata su ma suna murna. Na ce har kuma ashe? Eh, su ma suna murna, wai ya yi wa mai gidansu, to gashi ta dawo kansa. Na ce a to ai kuna fila ne, ai mu ne ma masu murna, mu kare addu'a. Mu muna ga addu'an mu ne, ku kuna murna, ku gode mana ne. In kun murna ku gode mana, duk addu'o'in mu ne, addu'o'in mu ne ya fara aiki, ya fara yamutsa hazo, ya fara gwada mutum danja, mummunan danja a gabansa. Eh, Allah ya ba mu tsawon kwana mu ga yadda danjan nan za ta yi, yadda danjan nan za ta yi. Allah ba mu tsawon kwana mu ga yadda za ta yi. Don haka wallahi gwamnati da ana haɗa kai malamai da ba haka ba. Kuma na biyu, 'yan ɗarika, wannan abu da kuke sauke abin nan, wallahi babu shi addini, wallahi babu shi, ba addini bane, a bar shi, a bar shi, ba addini ba, a nemi sana'a.
A nemi sana'a, sauke Qur'ani, addu'a wani iri. Ba a ce an ba kuɗi ka yi addu'a ba. Manzo Allah ya faɗi haka ba. A bari, a bari. In an bari ba za a shiga irin wannan taskun ba. Amma an ji an ɗebo kuɗin wai juyin mulki. Ka zo an ɗauke ko wani mutane ko za su kashe ku masu juyin mulki nan, su fa sun fi masu barazana kan kowa duniya. Sun za su juya musu mulkin su. Mulkin nan kuwa wa'annan mutane inda za ka kashe mutanen jiha guda ka gwada musu za su zarce, wallahi ba su kama ka ba, har ma kariya za su daɗa baka wannan gwamnatin. Don haka ku kiyaye 'yan ɗarika, wannan abu ana ga ba addinin ku bar shi. In ba ku bari ba, to irin abin da zai dinga faruwa da ku kenan. Za ta kawo muku kuɗi da sunan addu'a, wallahi kuma ta dai ta tashi mummunan kuɗi ne, kuma sai an bi ku an kama ku ɗaya bayan ɗaya. Ka san irin wannan kuɗi miliyoyi ba hannu ake bayarwa ba, ta banki ne, account za a bi. To duk kuɗin da ya fita a lokacin za a bi ne. In ya je ma kansu an bincike ne account an kama shi. Shi ba haka ba ne? Bayan turo kuɗi kwana 2 zai cire kuɗi, kuɗi ya ki fita, ya je banki zai gyara, banki suka ce ai ba zai gyaru ba, EFCC ne suka kulle. Ya je kai ni daga jin haka ma na san akwai bala'i, wala ba je ba. Na san akwai bala'i. To a cikin ma EFCC ne, kuɗi ne kuma EFCC tana ita ne ta kulle. A ka san kullewa akwai bala'i a ciki. To daga yadda wurin ne ya abu ta fara dinga tasowa har ya kai ga haka. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya raba mu da kwaɗayi. Aha, wa alaikum assalam. Eh, akan haɗuwan nan.
Mawuyacin abu. Kamar A da B ma.
Eh, A da B, eh, 1 and 2, eh.
Duk ɗan A Sun fi na B ɗin karatu, ba za su fi shiga cikin gwamnati.
Eh.
Ba haɗuwan da ya zama da ya zai zama da kin juna da haka.
Dama kam ai ba zai haɗu ba, ai dama wai kai ƙungiyar wasu haɗu, ai ba zai yi haɗuwa ba. Me ya raba su ne da kai? Kuɗi ne. Kuma ba matsalar kuɗi ne yanzu. Baya kaɗan watanni ba su dinga challenge na juna ba, abin kunya a Najeriya. Wani ce sun mun fi ku kuɗi, wani ce matalauta ne, wani ce na nomi buhu 100 kaza nake noma a gona na ɗaya na wuri kaza, wani ce na da kamfanin kaza. Ba aka dinga debate ba, aka dinga takasur hatta zurtumul makabir, haka da su ta yi fa'ar su je su ziyarci kabari, in ji Allah. Aka dinga gar abin batun kuɗi, ko ana faɗan dukiya. Ya dan su haɗu? Kaga ya gwada maka kan kuɗi ne aka rabu, ba kan addini ba ne. Yana lokacin da suka haɗu na dinga bayan na ce wani haɗuwan za a rabu, aka dinga cewa ni a ba na son haɗuwa, wannan ai alkhairi. Ya na ce alkhairi ne tabbas, amma na san ba ɗebo hanya ba ne, ba taɓa a baya ba. Ƙungiyoyi biyu mabambanta ra'ayi, kuma da suka tashi ma haɗuwar ba su haɗu akan kitabu wa sunna ba, sai suka haɗu akan wasu abubuwa, a bar kowa da akidarsa. Ya za a haɗu? Haɗuwan da za a haɗu akan kitabu wa sunna shine ba rabuwa, ba rabuwa shi kam. Amma ba akan kitabu wa sunna ba, ya za a ba za a rabu ba? Ya ba za a rabu ba? Abin duniya da raba ku, kuma abin duniya na nan. Kai sun sake rabewa akan menene? Wallahi kuɗi ne. Suka sake rabewa na biyu ne ma da akan kuɗi. Na ce sai da lokacin na sami bakin magana ni ma wanda suke challenge na suna gwada ni ba adali ba ne, ya za a yi farin ciki ni kaza, ba mun gani ba su biya mu ba. Ni ma hayar sami baki ne. To kun ga abin da nake hangowa, ni ba kowa ba ne, amma abin da hango gashi ya tabbata, tunda ba a kan kitabu wa sunna ba ne wannan. Kawai kada wannan mizani, duk haɗuwar mutum kai ko mutane biyu ne suka haɗu, in ba gaskiya ne ta haɗa su ba, rabuwar su ba wuya. Wallahi rabuwar su ba wuya. Mutane biyu kaga sun haɗu, in ba kan gaskiya ba za su rabu, za su rabu. Allah ya ganar da mu. Allah Ubangiji ya yaye mana wannan musiba da muke ciki. Ya Allah, ya Allah, wannan gwamnati, ya Allah, ka dambadar mana da ita. Duk mai goyon bayan wannan gwamnati, ya Allah, ka kifar mana da shi. Ya Allah, duk mai so wannan gwamnati ta zarce, ya Allah, kar ka nuna masa ranar zaɓe. Ya Allah, ya Allah, kar ka nuna masa ranar zaɓe. Ya Allah, in ma za ka nuna, ya Allah, ka nuna masa a kaskance yake. Ya Allah, wannan gwamnati, ya Allah, ka tausaya mana, ka ƙwace mu a hannun wayannan azzalumai da suka samu gaba. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ba don ayyukanmu ba, ba don halayenmu ba, ya Allah, don rahamanka da jin kanka, ka mana rahama, ka ƙwace mu a hannun wayannan azzaluman shugabanni ne.
إن الحمد لله.